Nesa ta zo kusa. Ziyarci dandalin manhajoji na Google Play Store domin sauke manhajar abokiyar nishaɗi Novel da more labaran Hausa kai tsaye ta wayarka.
Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin Ido kashi na 19. Abokanan nishaɗi, kar dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa wajen ajiye min comment ɗinku da kuma subscribing da liking da sharing zuwa group group ɗinku. Na gode. Cikin kwanakin wata irin shaƙuwa ce sosai ta shiga tsakanin Amna da Maimunatu. Ta maishe ta tamkar uwarta, duk gidan yanzu babu wanda take ɗafewa kamar Maimunatu. Kowa ya san haka a cikin gidan, gaba ɗaya ma ta dawo da kwananta ɗakin Maimunatu. Hakan ya yi wa Maimunatun daɗi sosai, saboda ta fi sakewa da Amna akan kowa a cikin gidan. Za su yi zamansu a ɗaki su yi ta hira da Amna. Kai sai ka ɗauka da wata babba take magana. Sosai Amnan ke jin maganarta, da gaske yarinyar ƙaunarta take yi. Amna yarinya ce mai wayo da kuma surutu. Haka za ta zauna ta yi ta baiwa Maimunatun labarin mominta da kuma twin sister ɗinta da ta rasu. Takan ce, Ummu, wato maman Shahida kenan. Amma da kuma Anni. Sun ce mamata ta tafi Makka, za su dawo, za kuma su siyo min tsaraba mai yawa, ko? Sai Maimunatun ta gyaɗa mata kai cike da tausayinta. Amma ni me yasa momi bata tafi da ni ba, kuma ta tafi da Amra ta bar ni? Ire-iren maganganun da ke karya zuciyar Maimunatu kenan akan yarinyar. Yake ƙara mata santa da kuma tausayinta. Sau tari takan faki idanun yarinyar ta share hawayenta. Saboda ita da yarinyar dukkaninsu suna cikin jarabawar maraici. Har gwara ma Amna tana da gata gaba da baya. Saboda tsabar gata ma, kowa so yake a bashi ita ya riƙe, ita kuma fa. Idan ta gama wannan kuma sai ta koma zancen mahaifinta, wanda Maimunatun bata san waye shi ba, sai dai da alama yarinyar tana kewar mahaifin nata, kewa mai tarin yawa. A zuciyarta take jin tunda yana raye, bai kamata ya nisanci yarinyar haka ba, tana da buƙatarsa a kusa da ita. Duk ran da kuwa ta sami yin waya da shi, ranar gaba ɗaya labaranta nasa ne. Maimunatun takan ɓata lokacinta ta biye mata su ta yi, abin da ya ƙara sabansu da shaƙuwarsu kenan da ita. Yammaci ne sosai wanda yake ɗauke da lullumi sosai da za ka yi tsammanin damuna ce za ta fara. Sai dai maimakon damunar, ana dakon zuwan zafi ne kafin gabatowarta. A irin wannan lokacin gidan yakan kasance shiru. Rana ce da babu makarantar boko, babu kuma islamiyya. Yawanci a wannan lokacin ‘yan matan gidan sun fi kwanciya su yi barci idan ba su da abin da za su yi. Idan kuma suna da shi, kowa yakan kama aikin gabansa. Zuwa dare kuma su haɗu zaman hira. Ma'aikatan gidan kuwa na kicin na shashi guda biyu, shashin Dr. Marwan ko na Hajiya Anni. Maimunatu ce ta ɗage labulen ɗan ƙaramin ɗakin da Anni kan zaunawa ta huta lokaci zuwa lokaci. Hannunta ɗauke da zoɓo da ta dafa wa Annin tsurarsa. Babu shuga bare kayan haɗi, sai citta da kanamfari kawai. Tun zuwanta gidan takan dafa wa Anni shi akai-akai, saboda ƙarin jini da kuma gyara zuciya da sauran cututtukan hawan jini. Sosai Annin take jin daɗinsa don tana ganin amfaninsa a jikinta. Tashi zaune Anni ta yi tana amsa sallamarta cikin sakin fuska. Idanunta na kan Maimunatun a duk sanda ta kalle ta tana jin daɗin sauyin da ake samu a tattare da ita. Zuciyarta kuma a kullum tana gaya mata kamar lokaci yayi da za ta bayyana wa Maimunatun ƙudurinta. Sanda hutawa Anni. Yauwa Maimunatu, ke za a yi wa sannu ai. Murmushi ta ta zauna ta fara zuba mata zoɓon. Anni ta karɓa tana godiya ta fara kurɓa. Jifa-jifa suna hira. Maimunatu, ƙarasa jikin soket ki ciro min wayar can don Allah. Amsawa ta yi ta ciro kamar yadda ta umarce ta. Yauwa, laluba ki kamo min Jafar. Mai da dubanta ta yi ga numbers ɗin da ke kan wayar. Ta fara lalubar sunaye har ta kai ga sunan da Annin take nema. Gashi Anni, yauwa kira min shi. Ta faɗa tana ci gaba da kurɓar zoɓonta. Zuciyarta na ayyana mata tunani daban-daban. A natse ta latsa madannin kiran, kiran kuwa ya tafi kai tsaye. Take daga ƙasan sunan, nombar wayar ƙasar waje ya bayyana.
Kuma sunan Turkey ne ya fito daga gaban numban kaɗan. Turkey, Turkey Capital Ankara. Cikin babban gini mai ɗauke da ɓangarori daban-daban, hawa na biyu. Madaidaicin falo ne da ba za ka kira shi tangameme ba, kamar yadda ya wuce ya amsa sunan ƙarami. Mai ɗauke da ratsatsun kujeru irin na asalin ƙasar Turkey ɗin. Lafiyayyen kafet da cushion ash color light and dark duka ƙirar ƙasar ne. Sai ratsatsen wallpaper kalar kayan da ke falon. Ƙananan side table da babban su daga tsakiya. Dining space da aka maƙala wa fridge dukkaninsu kalolin kayan falon ne. Daga gefen fridge ɗin lafiyayyen matashin saurayi ne jingine da fridge ɗin. Hannunsa riƙe da kwaf da ya cika da tacaccen ruwan kayan marmari kala daban-daban da aka markaɗa aka kuma tace su a mazubi guda. Dogo ne mai murɗaɗɗen jiki, yana sanye da t-shirt mai dogon hannu da kuma trouser. Ya yi crossing ɗin ƙafafuwansa, hannu ɗaya soke a aljihun wandonsa. Ɗaya hannun kuma yana riƙe da kwaf ɗin da yake kaiwa bakinsa lokaci bayan lokaci. Kana kallonsa za ka san ya yi nisa a tunani da kuma nazarin inda idanuwansa suke kallo. Gaba kaɗan da shi inda aka tsara rukunin kujerun da ke falon. Mutum biyu da ke zaune cikin falon, ɗayar farar fata ne, bature sosai. Mr. Dance Eboy, ɗan asalin ƙasar Belarus, yayin da ɗayan ya kasance baƙar fata ne, wanda ya mallaki wata irin sassalƙar fata mai kyan gani da kuma burgewa ko a cikin jinsin masu baƙar fatan da ake kira da chocolate color. Kaftan Ja'afar Marwan Khalid Akko, ƙwararre kuma sanannen matuƙin jirgin sama wanda ya ajiye aikinsa, ya kuma switching ɗin kansa zuwa babban ɗan kasuwa. Mamallakin kamfanoni da ke samar da manyan gine-gine na manyan ma'aikatu, jami'o'i da manyan kamfanoni, titina da ma gidaje, manyan gine-gine masu ban sha'awa da kuma ƙayatarwa. Kyakkyawa ajin farko, irin kyan nan da a hankali yake bayyana da kansa. Wankan tarwaɗa ne, a very hockey man, kamar ɗan ƙwallon ƙafa. Dukkan ƙirar jikinsa na nuna alamun ƙarfi da ke bayyana cikar mazantakarsa. Yana da tsawo da kuma kauri daidai misali, wanda ya taimaka wajen sake ɓoye ainihin tsawonsa. Wasu irin shayayyun idanuwa masu matuƙar ɗaukar hankali da kuma tafiya da imanin ɗiya mace, ko wace ce ita. Lafiyayyen ƙasumba ne da shi wanda baya rabo da saisaye da kuma gyara. Gyaran da yake dacewa da kyakkyawan labba, hancinsa mai tsawo da tudu da kuma cikakkiyar girarsa. Akwai wata suma ta musamman saman kansa mai silɓi da sheƙi ta asalin Fulani, wanda ba ta yi yawa ba, haka nan ba ta yi kaɗan ba. Iya lafiyayyar fatarsa da kuma zarazaran yatsun ƙafarsa da na hannu, kaɗai idan ka kalla za ka san cewa a huce yake, cikin cikakkiyar wadata da kuma hutu. Sau tari ƙannensa na sha'awar yanayin ƙafarsa da ke luwai-luwai kamar ta mace, saboda yadda ta samu hutu da kuma gyara. Ta ko'ina Jafar ya cika cikakken namiji wanda ya samu kusan cikar komai na rayuwa. Sai dai abu biyu da ya rage shi. Na farko, mutum ne shi miskili na gasken gaske, irin miskilancin da ke baiwa mutane da dama mamaki. Ake kuma tunanin lokaci zai zo da zai sauya, sai dai har zuwa lokacin da ake tsammanin zai sauya ɗin, ya zo amma bai sauya ba. Lokacin kuma ya sake zuwa ya haɗe masa da baƙar ƙaddararsa na rasa matarsa da kuma ɗiyarsa mafi soyuwa a gare shi. Abin da ya sake canza shi kenan, ya kuma sake cilla shi duniyar miskilanci. Sosai ya kwantar da bayansa da jikin kujerar da yake zaune. A hankali yake kallon Mr. Dance ɗin, sai kai tsammanin duk duniya ba shi da wata matsala a rayuwarsa da ke barazana da farin ciki da kuma ci gabansa. Sai dai shi ɗin haka yake, komai nasa a nutse yake, cike da tsari da kuma nutsuwar. Yana duba Mr. Dance ɗin ne, Jabir da ke jingine da firij shi ma yana nazarinsa. Cikin kwanakin nan gaba ɗaya aikin Jafar ɗin kenan. Ya dawo da dukkan hankalinsa akan kamfaninsa. Ganawa yake ta yi da mutane daban-daban duka akan kamfanin. Wani irin mugun canji yake gani a tattare da shi a daren yau. Sau tari yakan yi sha'awar ina ma a ce Jafar ɗin ya tabbata a haka. Wasu lokutan a baya sai ya yi kamar zai ci gaba da rayuwarsa kamar kowa, sai kuma abin ya sake taɓarɓarewa. But yanzu ya tabbata wannan karan yana ganin yanayin kamar ya bambanta da na baya. Ko wannan ɗin zai ɗore?
Murmushi Jabir ɗin ya saki yana dire kwaf ɗin a saman firij ɗin. Sanda ya ji Mr. Dance ɗin na complain akan cewa, "Sa, baka ce komai ba fa har yanzu, kamar ba wani magana muke tattaunawa ba." A ransa yake cewa da alama Mr. Dance ɗin, Jafar ɗin baƙo ne a wajensa. Sai ya fara takawa zuwa inda suke zaunan, gab kuma da zai ƙarasa wajen, wayar Jafar ɗin ta ɗauki ruri, kiran Anne ya shigo. Da idanu kawai ya kalli wayar, sai da ya ga sunan mai kiran sannan ya miƙa hannu a nutse ya ɗauka. Ya kalli Mr. Dance ɗin. "Excuse me," ya faɗa da wata deep and husky voice. Sai dai kuma akwai taushi da kuma laushi da ya cika muryar tasa. Shi ne ya fara yi wa Annin sallama cikin ginshira da nutsuwa gami da wani irin kamun kai kamar mace. Daga ɗayan shashin Anne ta amsa tana sauke ajiyar zuciya. "Anya, anya babban mutum?" Anne ta faɗa tana nuni da yatsanta kamar yana gabanta. "Barka da warhaka, Anne." Ya yi fatali da zancenta ya maye gurbinsa da gaisuwa. "Barkanka dai, kuna lafiya?" "Alhamdulillahi, fatan kowa yana lafiya." "Lafiyar dai da sauƙi." Anne ta faɗa zuciyar ta falkewa da kuma rashin daɗi kan sauyawarsa. Subhanallahi, wani abin ne ya faru ne? Ya tambaya yana gyara zamansa kaɗan, gami da ɗan yamutsa fuska. Abin da ya sa girarsa da ke cike da gashi ta kusan haɗewa waje ɗaya. Menene ma bai faru ba, Jafar? Fi sabilillahi, yanzu a ce haka rayuwa za ta ci gaba da tafiya? Ƙaramar ajiyar zuciya ya sauke, shi kansa yana damuwa. Yana damuwa kan yadda ya kasa yin gaba kamar yadda ya kamata. Yana damuwa kan yadda damuwar mutanen nan masu mahimmanci a rayuwarsa ke shiga damuwa saboda shi. Yana damuwa yadda kowa hankalinsa yake kansa. To amma ya zai yi? Shahida ta daban ce, ta yi masa wani irin mummunan tasiri mai matuƙar ƙarfin gaske da kaifi a rayuwarsa. A ci gaba da taya mu da addu'a, komai zai zama daidai, insha Allahu. Nan nauyar ajiyar zuciya ta sauke. Addu'a kam ita ake ta yi babu fashi, babu kuma kama hannun yaro. Sai yaushe za ka shirya ka dawo ƙasarka? Ta jefa masa tambayar da shi kansa bai san amsarta ba. Gani yake yi kamar ba shi da wani sauran zama da zai yi a ƙasar. Ban shirya wa hakan ba, Anni, har yanzu da sauran lokaci. Fuska ta ɗan haɗe kaɗan. Kamar yaya Jafar? Baka san har yanzu zamanka a nan ba shi da wani amfani ba? Idan kuma akwai ka gaya mu. Ta yi masa tambayar da salon tsiye. Maimakon ya amsa mata sai ya sanya hannu saman kansa yana shafa lallausan sumarsa. Ina Amna? Kamar ta ce masa sai yanzu zai tuna da ita, sai kuma ta bari. Don a yanzu babu abin da take da buƙata irin dawowarsa. Ɗazu Maimunatu ta kai ta wajen Aishatu. Ok, a ci gaba da yi min addu'a. Ita na fi buƙata. Har yanzu ina cikin busy, zan kira ki Anni. Jafar, ta kiraye shi da kakkausan murya. Na'am. Ina jiran kiranka. Akwai magana mai mahimmanci da nake so mu yi da kai. Ka tabbatar ko me kake yi, ka kira ni bayan ka kammala shi. Kai ya jingina domin Anni mutum ce mai kima a idanunsa. Ba kasafai yake mata kallon kaka ba, ya fi mata kallon uwa. Insha Allahu. Daga haka suka yanke wayar, yana ɗan tunani cikin ransa. Wace magana za su yi da Annan? Duk da jikinsa yana ba shi tatsuniyar gizo, ai ba ta wuce ta ƙoƙi. Sanda yake ƙoƙarin kiran ammansa, ya ji Annin ta kira Jabir. Bai san me take ce masa ba, sai dai kawai ya ga Jabir ɗin ya tashi daga wajen, ya fita waje yana amsa wayar Annan. Sai da Amma ta sauke ajiyar zuciya, sanda ta ga kiran Jafar ɗin nata. Abu ne mai matuƙar wuya ta ɗaga waya ta kiraye shi, saboda zallar kara da yankana irin tata. Zamantowarsa ɗan fari a wajenta. Ta ajiye rigar Amna da take ninkewa, wanda yarinyar ta cire yanzun nan, ta ɗauki wayar. Kamar ko da yaushe cikin girmamawa da ƙanƙan da kai ya gaida ta. Ta amsa masa cikin nuna kulawa tare da tambayarsa jikinsa, wanda daga nan bata iya ƙara cewa komai ba, sai shi ne ya tambayi Amna. Yanzun nan Maimunatu ta zo ta ɗauke ta suka fita. Oke Amma. Yi mata sallama yana ajiye wayar. Maimunatu.
Maimunatu dai, wace ce haka? Sai ya ji ransa ya ɗan soso, don ya so jin muryar yarinyar. Ya yi matuƙar kewarta har bai san iyaka ba. Yana son ya zo ko don ita, amma duk sanda ya ganta tana karya masa zuciya da kuma gwiwa. Don tana tuna masa da mahaifiyarta da kuma ‘yar uwarta gwaitakarta. Last time da ya kira haka aka ce masa tana wajen Maimunatu. Har kusan sau uku yana kira, amma ana sake gaya masa tana wajenta. Abin da ba al'adarsa ba ce, maimaita kiran waya. Wace ce ita ɗin ma? Amsar da bai santa ba, haka kawai ya ji kansa ya ɗauki zafi. Sai ya dubi Mr. Dance ɗin. Na ji duk abin da ka faɗa. Ina buƙatar cikakken lokaci da zan yi tunani akan hakan. Insha Allahu zan kira ka. Kai Mr. Dance ɗin ya kaɗa masa, sannan ya ba shi hannu suka yi musabaha. Mr. Dance ɗin ya tattara takardunsa ya masa sallama ya fice zuwa ƙofar gida, inda PA ɗinsa ke zaune cikin mota yana jiransa. Zazzafan iska ya furzar daga bakinsa, wanda ta fito haɗe da sassanyen ƙamshin alewa mai taste ɗin minti da baya rabo da ita. Hannunsa a saman goshinsa yana murzawa a hankali. Ya ɗaga shanyayyun idanuwansa ya aza kan agogon da ke manne a falon, wanda yake nuna lokaci, daga ƙasa kuma kwanan wata. Duk rana irin ta yau, rana ce da yake tafiya Istanbul ya kwana. Washe gari ya shiga ziyartar guraren tarihi da suka shafi annabawa da sahabbai. Da wahala ya missing ɗin ranar ba tare da ya je ba. Abu ne mai mahimmanci a cikin rayuwarsa. Yana ɗaya daga cikin ababen tarihin da Shahida ta bar wa rayuwarsa. Ita ta koya masa haka. Ita ta sanar da shi wanzuwar wajen. Sai ya miƙe da hanzarinsa da ke nuna zallan lafiya da kuma cikar kuzari. Ya ɗauki wayarsa da kuma agogon hannunsa da ke saman tebul ɗin ya nufi ɗaki. Daidai lokacin da Jabir ya dawo falon, ya bi hanyar da ya bi da kallo, sai kawai ya rufa masa baya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Ga wata sabuwar mallaka ta tashin hankali mai suna ƙarin kunama. In dai har mace ta yi amfani da wannan mallakar da ake kira da ƙarin kunama, yanda kika san ƙarin kunama ya ɗalli ɗa namiji, haka namiji zai ji a gabansa. Yanda dafin kunama ke yawo a jikin mutum idan ta ɗalle shi, haka wannan mallakar ke yawo a cikin jinin ɗa namiji kuma ba ta karyewa. Mallaka ce ta tashin hankali. Duk macen da ba ta yi aiki da ƙarin kunama ba, to ba ta san kanta ba, ba ta san kuma waye mijinta ba. Ina macen da take fama da matsaloli iri daban-daban a cikin gidan aurenta? Ina macen da ta rasa gane kan mijinta? Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta ko kuma yake nuna mata rashin gamsuwa ko rashin jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure? Ina macen da take tunanin matan waje ko kuma kishiya ta ɗauke wa mijinta hankali ko ta hanyar asiri ko ta hanyar da bata dace ba? To uwar gida, ki share hawayenki, domin ga Hajiya Mira ta zo miki da mallaka da ake kira da ƙarin kunama. Mallaka ce ta gasken gaske. Ina matan da suke da mazaje masu taurin kai, wato duk mallakar da zaki amfani da ita ko kuma duk maganin da zaki amfani da shi na mata baya taɓa kama mijinki. To ‘yar uwa, ki yi amfani da wannan mallakar ta karin kunama. Duk taurin kan ɗa namiji sai ta taɓa shi, kuma sannan sai kin mallake shi a tafin hannunki. Idan har kika yi matsi da wannan mallakar ta karin kunama, mijinki ko kurma ne sai ya koka saboda tsabar jin daɗinki. Sannan daga ranar mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace a duniya idan ba ke ba, kuma duk umarnin da kika bashi sai ya bi nan take. Ina matan da mazajensu ba sa ba su kyauta, wato masu hannun jarirai, su yi amfani da mallakar ƙarin kunama. Ina macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama. Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta, baya zaman hira da ita, baya nuna mata soyayya, baya fifita ta akan kowace ‘ya mace a duniya. Kai, ina macen da take fuskantar barazana a cikin rayuwar aurenta, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama, domin mallaka ce da muke kiranta mai kankat. Duk wata matsala da kike fama da ita a cikin gidan aurenki da kika rasa gane kanta, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna ƙarin kunama. Sannan ita wannan mallakar ta ƙarin kunama ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta.
Don haka ga masu buƙatar wannan mallakar za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya.